Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To shi kuma wannan hatimin insha Allahu hatimi ne na waƙadimna. Na waƙadimna wannan ibdali ne da ake kira da gagarbadau. Wannan ibdali ne na gagarbadau na hatimin waƙadimna. Idan al'amura sun kulle, abubuwa sun tsaya, mutum an mishi sihiri akan harkokin shi na kasuwa, ko an masa sihiri akan harkokin shi na harkar makaranta, ko wanda aka yi masa sihiri akan maganar aure, an yi an yi ta kasa aure, ko wanda aka yi ko wanda aka yi masa sihiri akan abubuwan shi ko wajen aikin shi ko ofis ɗin shi, wanda ofis ya ƙi zaunuwa ko kuma gida ya ƙi zaunuwa, ko kuma mutum da zarar ya zo zai zauna ya yi lazumi ko wuridi sai ya ji ba ya wannan wuridin yake so ba, ya wace ya wace kawai yake so. To idan ɗan uwa kana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi ma irin waɗannan sihirin, ko wanda aka yi masa sihiri yana yawace yawace yana zage zage, ko matar da aka mata sihiri aka hana ta zama gidan mijinta, ko mutumin da aka masa sihiri aka raba shi da matarsa, ko wanda aka yi masa sihiri aka raba shi da budurwar shi, ko wanda aka yi masa sihiri abubuwan shi duka suka kulle. Domin wani hatimi nawa kaduna tana tafe da lalla haɗa haɗilu ma haɗa haɗilu ka haɗa haɗilu la makafanjalu. To kowa ya riga ya san waɗannan hadiman akan rugurguza sihiri insha Allah. In dai ka gansu a cikin takarda, to lallai takardar tana da matuƙar tasirin gaske ga wanda zai yi amfani da ita. Ko wanda aka yi sihiri harkokin kasuwarsa suka yi ɗin, ko kuma kuɗi kwata-kwata ba ma ya zama a hannun shi, ko wanda aka yi sihiri duk al'amuran shi sun tsaya sun lalace, komai ya taɓa sai abun ya lalace. To insha Allah ga hanyar da ake bi kai ko da ma wanda yake zaune lafiya ba abin da ya shafe shi, domin buɗewar jalabi na ibdalin sihiri ya fi buɗewar jalabi na jan jalabi. Insha Allah ana rubuta wannan hatimi kamar yadda kuka gan shi ƙafa 11. Idan aka rubuta shi ƙafa 11, za a samu ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Idan aka samu ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, za a wanke rubutun nan sai a zuba a ciki, sai a yi bismillah, sai a sha tsawon kwana 3, kar a sha shi lokaci ɗaya. To insha Allah sihiri kowane iri ne, a Fathul aqd ne wala qad Allah maqudi, warware kulli ne ga wanda aka kulle. Wa sihiri anna masahuri, insha Allah warware sihiri ne ga mutumin da aka yi masihiri. Idan insha Allah aka yi wannan, to ba zai ƙara yi ba sai kamar bayan shekara 3 ko shekara 6. In Allah da kowane irin sihiri ne da yake jiki, insha Allah Allah zai warware shi. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Magana alaran wanda aka fi sani da barista, wanda ake malakabi da maji daɗin rawa ne Zaria. Dan uwa kuma makaranta ko mahaddata Alƙur'ani, wanda mutum duk lokacin da ya zo karatu zai je ya kasa yi, ko duk lokacin da ya zama kana so kai karatu amma akwai wani abu da aka yi na sihiri ko na kulle a kanka wanda kwata-kwata baka son karatun. Wanda za ga in zai yunƙuri ya tafi makaranta ma sai dai ya dinga yin kuka. Wani za ga in zai yunƙuri ya tafi makaranta kwata-kwata bai ma san abin da zai haɗa shi ma da karatun, gashi karatun shine ya gada. Domin sani gidajen makaranta suna da irin waɗannan ɗabi'u. Wani kuma za ga kwata-kwata bai ma son lokacin da zai yi sallah, da zarar sallah ta zo ya dingi zagaye-zagaye kenan, bai so ya yi. Wani kuma za ka ga kwata-kwata mace ce haka, mutum yana shaye-shaye ko ɗauke-ɗauke. To insha Allah ba maganin shaye-shaye ko ɗauke-ɗauke kamata a bashi ba, ko yana tare da wasu abokan banza, to ba firraƙu za a yi mishi ba. Ga sabulin waƙadimna ila ma amilu min amalin, wanda yake tafi da lalla haɗaɗilu ma haɗaɗilu ka haɗaɗilu la haɗaɗilu la baka fanjalu. Kowa ya riga ya ɗan waɗannan hadimai akan waƙul da kuma hatimi ne yake da ƙoƙul ja alhaqu da qala musa ma ji itin bi sihir da bal na qazufu bil haqi. Ko mutumin da kullum mutane ba su da aiki sai aibata shi da yi mashi shari, to insha Allah ga abin da Allah zai kunyatar da makiyanka. Haka in kana zaune da makiya wanda sun saka gaba, insha Allah in kana yawan aiki da waɗannan abubuwa, duk za su sai da gidajen su tashi su gaba su barka. Haka idan mutane sun sa ido a cikin wasu saugogi naka, to insha Allah shi dai wannan ibadali ne wanda duk wani abu da ya shafi damuwar da za ta dame ka, insha Allah in kana amfani da shi Allah zai ɗauke maka wannan damuwar. Haka in kana da wasu mutane da suke ke mu'amala da su suka tafi, to insha Allah ka dawo ibadalin nan duk Allah zai dawo da su, ba sai kai da ju'il qalbi din su ba. To idan za a aiwatar da wannan aiki insha Allah ana samo ƙasashe guda uku. Ɗaya abin da ya shafi dama jawo hankalin jama'a ne wanda insha Allah mutane za su dawo. Ana samun ƙasar babbar kasuwa.
Wacce take ci ranar Laraba. To sannan ana samo ƙasar inda jaki ya birgima, ana kuma samun ƙasar tsohon kabari abin ƙauracewa, mahajur, wanda ya zama an ƙaurace masa. To idan an samu waɗannan abubuwan, za a samu ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, sai a daka. Ana rubuta wannan hatimi kamar yadda kuka gan shi ƙafa 33. In aka rubuta shi ƙafa 33, sai a zuba waɗannan mahaɗai kaɗan, sai a dinga sha, ana shafa jiki da shi, shi ma tsawon kwana 3. To bi iznillahi ta'ala, mutum yana fara amfani da waɗannan abubuwan, insha Allah hanyoyi na arzikinsa ma za su buɗe. Zai zama ya samu ɗaukaka. In ɗan kasuwa ne, zai samu kasuwa. In malami ne, zai samu jama'a sosai. Ko da kana tare da ɗalibai aka kore maka haka, in mutum ne yake da taɓin hankali ko jifa ko hauka ko wani abu, to insha Allah za ka ga duk wannan abubuwan ya tafi. Abin da ya sa muke ta sa ibdali ibdali a kwanakin nan, kowa ya riga malama a wanda suka shan harkar ilmul asrar sun sani duk ibdali ya fi tafiya lokacin da ake sanyi. Idan zafi ya zo, gaskiya zafi ibdali zafi ne. Lokacin da yake da zafi, in ana zafi bai cika tasiri ba, baya tashi. Za ka ga abin da kake sha akan ibdali ma da zafi bai yi ba, in ka zo sanyi insha Allah za ka ga yana matuƙar tafiya. Domin wannan ya zo a silsilatul asrar na Imamul Barnazi, ya kuma zo a Mudawamatul Asrar shi ma na Duki, ya kuma zo a cikin Daliyatul Asrar shi ma na Imam Junaid. Ya dai zo a littattafai manya-manya na ilmul asrar, kuma ko a cikin gegeren bugun sufulin wananin wazanin wananin wasabu na mabban usul ramli, kaga in kai wal hikima, kaga in kai wannan translating din shi, ma'ana ka wannan din shi, zaka ga abin da yake nufi kenan, cewar ga lokacin da ake warware sihiri ko ga lokacin da sihiri yake shiga. Sannan kuma mafi akasari yanzu jefa-jefa in an yi ma da sanyin nan baya wani tasiri, domin yundab da jalasa da arshi da kalsu su ne tauraron da yanzu kusan suka fi tasiri a sama. To shi yasa zaka ga yanzu in dai mutum zai yawaita, zai tsaya ya kula da sihiri sosai, insha Allah, to kafin a shiga zafi zaka ga alkhairai na ta shigo maka. In baka da lafiya, zaka ga lafiyar ta tabbata ta samu, wadda ko jikkuna yanzu suna samun sauƙin manya-manyan rashin lafiyoyi. In sanyi za ga rashin lafiya ta tsaya cak na mutane. Da haka insha Allah a kula da ibdali yanzu sosai. Kofofin hanyoyin da ibdalin ke tafiya a jikin, insha Allah yanzu duk sun kama. Dan wasu ilimin muka akan ilimin asraru ba mu sanin su in ba mun yi bincike akan su ba. A dan neman ƙarin bayani ana yi kira a 08130010609. Mai magana Alarama, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria, a mai dubin asararu. Yana so Allah ya kare shi. Kuma hanya ta biyu ta wannan sabulu, insha Allahu, ga wanda aka yi jifan da ake ganin ya kwanta, ko wanda ake ganin yana da matsala na paralyze, ko wanda ake ganin matsalarsa ta kai illa ma sha'a, ko wanda aka kora gurin aiki, ko wanda makiya suka danne, ko kujera na ofis ɗin da ta ƙi zaunuwa, ko wanda yake neman takarar da ta shafi ɗan majalisa ko sanata ko reps ko wani dai abu, babbar kujerar da yake ganin mutane suna jifan shi, yake so Allah ya tsare shi, to sannan ya tara masa tarin jama'a. To insha Allah idan mutum yana buƙatar wannan, Allah ya tara masa jama'a ya kuma tsare shi, to wannan a ma'ana a kamar muhibba ne na dafa'i. To mutum zai rubuta Yasin kafa uku, amma duk gurin aya na Yasin ɗin nan zai rubuta annasu almalu, wanda yake so Allah ya tara masa dukiya kuma ya tsare shi daga sharrukan dukiya, ko a'a wanda yake da wata tarin dukiya amma yana ta fuskantar jarabta na bincike bincike, wannan hukuma ta zo ta bincike shi, waccan hukuma ta zo ta bincike shi, ko a'a wanda yake harkar direba amma kullum ya fita sai ya haɗu da wata jarabta, wannan ya bincike shi a karɓi kuɗin sa a can, a karɓi kuɗin sa a nan, yana so Allah ya kare shi daga sharrin wannan dukiyar, ko a'a mace ce take so ta ci dukiyar mijinta, ko yaro ne yake so ya ci dukiyar ubangidansa, ko a'a mutum ne yake so Allah ya tara masa dukiya, to insha Allah ga hanyar da zaka bi. Ana samun cikin yanzu ɗin nan kowace aya ana yin ta wake-wake ne, za a rubuta annasu, wata aya a rubuta annasu almalu. To bayan an rubuta, za a zo a rubuta wannan hatimin kafa ɗaya tak. Za a samu ƙasar hawan Arfa a haɗa ta da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya a zuba. Za a sha rana ɗaya, ana za a sa kwana 3 ana wanka da shi ana kuma sha, ana wanka da shi ana kuma sha. Duk lokacin da za a yi wankan, za a samu turaren Kanzul Mal ko kuma Nur Muhammad a ɗan ɗiga a ciki, sai a yi wankan da shi. Wallahi duk wanda ya yi wannan, Allah zai tara masa jama'a, zai tara masa dukiya. Inda sihirin da ya kai shekara 40 a cikinka kuma, nan take Allah zai karya wannan sihirin.
Kowane iri ne, ko da mai aka yi shi, ko an yi ture da jinnu, wanda kuma in mutum yana yawaita wannan ibdalin ga waɗanda suke son mu'amala da hadimi rauhani ko su dinga samun amsoshi ko wasu abubuwa, za a same su insha Allah. Domin ga hadiman nan su wannan lalla haɗaɗilu, kowa ya riga ya san su, suna daga cikin zuri'a na su arshu ƙarshu ƙarshu azarashu azarashu kai kamushu masu ilimin asrar. Duk wanda ya ga lalla haɗaɗilu ko haɗaɗilu akan abin da ya shafi ibdali ko kama ɓarawo ko abin da ya shafi jalabi, ya san Allah da mujarrabin abu ne. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609.